Shi yasa dalilin wannan lecture ɗin ko chatting ba na zama in yi, gwara ka rinƙa duba littattafanka kana karatu akan kai ta chatting ɗin nan.
Ke dama wannan marin wake ta chat a yanda aka kusa ana gab da exams ɗin nan.
Sai dai bari. Ƙawata, ni fa ina cikin ma damuwa.
Damuwa kuma? Wace irin damuwa? Ni har kin sa jikina yayi sanyi.
Wallahi duk inda zan je in nemo fatin layya na je ban samo ba, ni shine abin yake damuna.
Fatin layya kuma? Ke ko me zaki da fata ana maganar nama?
Wallahi ina so ne in ba mu'assasatul shahada, kin san ana ba ma iyalan shahidai.
Mu'assasatu Shuhada, duk yanda muke da ke kina nufin ba kya biyan haƙƙin shuhada? Ni ko kin ga a cikin kuɗin makarantar da ake bani a ciki nake cirewa. Wata na yi sai dai in haɗa in bayar.
Ƙila ma ba a binki.
Wallahi kuwa ba a bi na.
To ai ni ina tunanin ma duka a gwagwarmayar nan babu wanda baya biyan haƙƙin shahada, musamman matasa. Kin san matasa su ne ƙashin bayan harka. Ina ganin dai ko kowa yana biya.
To ai ke ce na ji kin ce za ki ba mu'assasatu Shuhada fatin layya.
Wa'innan fatin layyan ana harhaɗa su ne saboda a ƙara ma wa iyalan, a ƙara hidimta ma wa iyalan shahidai. Kin ga dai haƙƙin shahada ɗin nan ba ƙara shi aka yi ba, har yanzu yana nan daga ₦100, ba wani ƙari a kan shi. So kin ga aka tattara wannan kuɗi na fatin layya za a ƙara hidimta musu. Kin ga yanzu muna da casualties ga su nan, ko mutane ma daban-daban, shahidan ma sun ƙaru, mutane kuma raguwa ake yi. Kin ga da wa'innan fatin layyan wannan kuɗi zai ƙaru, kuma ba lallai ne sai an yi layya a gidanku ba ko wani naka ya yi layya. Za ki iya zuwa ma ki samu ki siya. Siyan ma fa ba wani kuɗi ba ne da yawa, kuɗi ne ƴan ƙalilan za ki sa ki siya. Idan kika sai fatar sai ki kawo ma mu'assasatul shahada, to su ne za su harhaɗa su harhaɗa har a samu a saida su.
Allah sarki, banda kin faɗa yanzu kwata-kwata ban taɓa jin wannan zancen ba. Gaskiya kuwa na ji daɗin da kika faɗa min. Sai sa aka ce idan za ka yi abota ka yi da ma'abocin addini. Allah ya bar zumunci. Insha Allahu duk yanda za a yi ni ma zan yi ƙoƙari in samu fatan layyan nan. Ina gani ma ko Jafar zan ba kuɗi ya shiga cikin gari ya siyo min ya kai ma mu'assasatu Shuhada.
Ake ma dai gwari ne ki ba da.
A'a, ko har yanzu ba ku wuce ba?
Haka dai muna nan muna tattaunawa ne game da fatin layya da ake ba mu'assasa.
Fatan layya.
Yi mana.
Za ki yi layya ne?
Kana nufin
Sai in za yi layya? To ai ba lallai sai mutum zai yi layya ba sannan zai ba da fatin layya.
Kana nufin baka san ana ba ma mu'assasatu Shuhada fatin layya ba?
Har yanzu ba a daina wannan abun ba dama.
Ya za a yi a daina? Ai yanzu ne ma ake so a ƙara ƙarfafawa saboda shahidai sun ƙaru kuma mutane suna raguwa.
To ganda za su yi da wannan fatin?
A'a, wani irin ganda kuma? Ai saidawa za a yi saboda a ƙara haɗa kuɗin a biya ma wa iyalan shahidai, a yi musu dai wata hidimar da duk abin da ya kamata. Kaga ga makaranta kuma ga tufatarwa.
Ni da ma za ki samu fatan layyan ki kawo min ɗan sai da ɗan samu ƴan matsabai na.
Haba Hamza, amma ka bani mamaki wallahi. Yanzu kai a matsayinka na matashi mamadin ka jajirce kana kaga an haɗa fatin layyanan shine kake cewa yanzu wanda za mu ba da ɗin mu ɗauka mu baka ka kashe. Yanzu daga kashe kuɗin nan daga ba ma'asasa kuɗin fatan layyan nan gwara ka je ka saida ka kashe. In ma ka saida me za ka yi da kuɗin? Ko ka anshi kuɗin nan ba wani abu za su tsina na ma ba. Nan dai muke ganin makaranta koranka ake, hand out ba ka iya ƙoƙari ka siya. Sai fatin layyan ma wai zaka ce a baka kashe. Gaskiya ka ban kunya, ban ji daɗin wannan abun ba. Gwara ma tun wuri ka gyara.
Ni kama bani mamaki, to idan ka siyar da fatin layyan ka yi mai da kuɗin? Shin idan ba mu taimaka ma iyalan shaidanmu ba muna jira ne wasu daga wani wuri su zo su taimaka musu? Gaskiya ka canza tunani.
Tunanin ma ba ma ya biyan ma haƙƙin shahada. To wanda ma yake ƙoƙarin a bashi ya ci ma za a iya biya haƙƙin shahada. Amma irin su ne sai ki gansu gurin muzahara suna Allahu Akbar Allahu Akbar, suna cin riga suna ƙara tunzura mutane, alhalin su kuma ba ma sa wani yin ƙoƙari game da iyalan shahidai. Gaskiya bai kamata ba.
A wurin muzaharan ma guduwa yake, sun dai fi auki a wurin cika baki da musu kawai.
Ke baki ma san wani abu ba ke ni wallahi da ido na ma na gan shi in gaya miki. Wai an je wurin muzahara ana fara harbi, mu muna ƙoƙarin mu shiga ciki amma shi gudu yake yi kamar ba sai wai ko. Ke dai bari.
Ai kaɗan kika gaida mu.
Ba ku da girmama manya.
A hakan ko? Ƙawata zo mu wuce kawai, amma dai ya kamata gaskiya a yi ƙoƙari fatin layyan nan ya zama na an tabbatar da shi an ba da su.
Wallahi kuwa mi sauri. Mi sauri, time na wucewa.
Ai kuwa.